Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu yi bayani akan wata matsala da ke damun al'umma musamman a wannan lokaci, shine matsala na tari ko kuma matsala na mura, ko kuma in ce matsala na cutar sanyi da ya shafi tun daga kai, hanci, ƙirji, kunne. So Allah cikin hikimarsa da ikonsa da buwayarsa ya kawo mu cikin wani sauyin yanayi, ma'ana lokaci na sanyi, ko kuma a ce lokaci na hunturu. Sai ga akwai ana sanyi ga iska, kuma lokacin ga zafi, ko ka ji ana ta iska, sai ga jiki ya kasa tantance wa, sai ga mutane sun fara ciwace-ciwace, musamman ciwon sanyi, tari da sauransu. To a cikin nan muke so mu ba da fa'ida, duk da likitoci sun ɗauki a wannan lokaci da lokaci ne da jiki yake samun lafiya, ake samun ƙarancin ciwace-ciwace, ba kamar zafi da zaka ga ana su kwalara da sauransu ba. To alhamdulillah, shi kanshi kowane lokaci da irin ciwuwukan da yake zuwa. Kamar mutane da suke da yawan majina ko common cold suke da daman can, to zaka same su suna yawan mura saboda sauyin iska da wannan iska da take kaɗawa. Ko ka ga dama mutane da suke da pneumonia, za ka ga tana tashi, ko asma. Haka kuma mutane da suke da matsala na kidney infection ko kuma dysfunction na kidney din daman wanda ta samu ne da sanadiyar sanyi, sai ka ga baya ya amsa, cikin kashi ya amsa. To alhamdulillah, da wannan Malam Abubakar Mai Godiya ya ce to lallai wannan na sauyin yanayi ne, kuma zai ba da wasu shawarwari yadda za a kauce. Insha Allahu rabbi za ka ga ka samu natija, wannan sauyin ba zai taɓa ka sosai ba. To a wannan lokaci na sanyi, ka kiyayi shan ruwan sanyi, duk da ko ba a na sanyi ba muna ta gargaɗi akan ruwa na sanyi. To an zo lokacin da mutum zai haƙura da shi gaba ɗaya. Idan an shiga wannan yanayi, ana so mutum ya lazinci shayi, ɗan uwa ko ke ‘yar uwa, ki lazinci shayi a ko da yaushe flask ɗinki. Haka kuma ki lazinci, idan mace ce, ta lazinci tsarki da ruwa na ɗumi a ko da yaushe. Za ta shiga toilet ɗinta tana da ruwa a flask ta yi, domin zai taimaka mata, sanyin ba zai shige ta ba ta ƙasa. Haka kuma shi wannan tea ɗin ya kasance constant, ba kuma ki tsuga siga ba, ki zuba siga daidai. Misali, idan kika yi wannan daidai yadda za ki iya sha, sigan ya kasance light, saboda kada kuma ki cutar da jikin. To ga abubuwan da za a yi na shayi idan za a iya a lazanci wannan shayin. A nemi ganye na tafasa, sannan sai a nemi ganyen zogale. Idan aka nemi ganyen tafasa da ganyen zogale, sai a haɗa su guri ɗaya, sannan kuma sai a sa mai citta, kanumfari. Idan kuma akwai ganye ko da Lipton ne kake so ka ƙara don samun taste, sai ka sa. Sai a tafasa wa'annan ganyayyakin da muka fasa, ganyen tafasa da na zogale, sai ka yi shayi mai kyau, kuma ya ji kayan ƙanshi sosai inda abin da za a ƙara. Sannan idan ya ji, idan za ka zo sha kuma za ka matsa mai lemon tsami daidai gwargwado. Don Allah ka sha wannan tea ɗin ka ga ikon Allah. In dai sanyi na mura ne ko ƙirji yana shaƙewa, aka matsa lemon tsami, in Allah ya yarda ko tari ake, tarin zai ɗauke. To da wannan nake cewa wannan sadakatul jariya ne. Ubangiji ya sa dukkanin wanda ya amfani da wannan ya shi ma ya ƙoƙarin sharing domin al'umma su amfana. To ga masu pneumonia da masu ciwon tari wanda ake tunanin koda na corona ne, wacce ita ce ake cewa ba magani, wanda mu a fahimtar mu Allah madaukakin sarki bai saukar da cuta ba, wallahi sai da ya saukar da maganinta. Haka tari, ciwo ya ki ci ya ki cinyewa, asma, pneumonia, to kai ƙoƙari ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu duk inda kake faɗin duniya, za mu aika ma magani. Idan kuma ya yi nisa ba yadda za a yi, za mu baka fatawa yadda za ka samu mafita. Daga naku har kullum Malam Abubakar nake cewa ku huta lafiya. In shi wannan shine farkon ka na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, so kai ƙoƙari kai subscribing, ka danna kararrawa. Duk lokacin da muka saki sabuwar fa'ida zaka ji ta kalam ta faɗa wayar ka, kuma kai sharing ma al'umma su amfana. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.